أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki wanda yake da ni'iman shi da rahaman shi ya sa muka sake dawowa da ci gaba da karatun littafin da muke yi, littafin Akhta'ul Musallin, wato kurakuran masu yin sallah, a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Shema Petroleum, Kado FCT Abuja. A yau muna 27 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta hijira tana 1445, wanda ya daidai 1 ga watan 10 shekara ta 2024. In Allah ya yarda za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan karatun insha Allah. Wanda suke bibiyan mu ko masu bin littafi, za mu tashi, in ba ku manta ba muna cikin akhta'uhum fi salatil jama'a, kurakuran da masallata suke yi ko masu sallah suke yi a sallan jam'i, kurakuran da ake yi a sallan jam'i a ciki muke. Mun fara daga na farko cikin akhta'ul la khilafa fiha, kurakuran da babu saɓani a kai, har mun kawo na 10. To in Allah ya za mu tashi akan na 10 insha Allah, kurakuran da mutane suke yi a cikin jam'i. Mala ya ce mana na 10 daga cikin kurakuran da masallata suke yi a cikin jam'i shine tarku dukhuli fi salati ila al-qiyam. Wa'insu mamu idan sun zo sun sami liman ya yi ruku'u ko sujada ko yana yin tahiya, ba za su shiga sallah kai tsaye ba, sai su tsaya tukuna su jira shi sai ya ɗago sannan za su bi shi. To shi ne abin da za mu ji, mu ji kuma meye hukuncin shi, meye abin nan ɗin shi. Malam yake cewa kathirun minal musallin, an samu da yawa daga cikin masu yin sallah, ya ta'akharuna inda dukhulihim fi salati, suna yin jinkiri wajen shiga sallah hatta ya ƙuma Imamu, har sai liman ya ɗago ya miƙe tsaye sannan za su bi shi, ko kuma min tashahhudihi, daga tahiyan da yake yi, ko kuma idan suka sami liman ya yi sujada ba za su bi liman sallah ba, ko kuma ba za su bi shi a sujadan ba, za su bari sai ya ɗago daga sujadan shi. Min tashahudihi, daga tahiyan shi, aw sujudihi, ko kuma sujadan shi. Mala ce wa hadha min al-umuri allati yubalighu fiha wa yatakallafuha kathirun min al-musallin. Wannan yana daga cikin wata ko kuma wata ka'ida waɗanda waɗansu masu sallan suke bi ko kuma suna ɗauka suna zurfafawa a ciki. Duk lokacin da mutum ya zo ya sama liman ya yi sujada ko liman yana yin tahiya, to ba zai shiga cikin sallah kai tsaye ba, sai ya tsaya ko sai liman ya gama wannan tahiyan ya ɗago, in ɗagowa zai yi sannan zai bi shi. Ko kuma liman in ya gama tahiyan in sallamewa zai yi sannan sai ya sallame, sannan sai ya kabbara sallar shi misali shi kaɗai. Mala ya ce to da yawa za ka sami mutane suna zurfafawa, yana daga cikin kurakuran da suke yi misali akan haka. Ya ce da yawa mutane suna zurfafa akan hakan. Mala yake cewa wasabit, amma abin da ya fi inganci, abin da ya fi inganta, al-ma'muru bihi, abin da shari'a ta yi umarni da shi, annal musalli yadkhulu fi salati jama'a ala ayi hay'atin yakunu alaiha. Lallai mamu ko kuma in ka zo ka sami ana jam'i a masallaci, to za ka bi wannan sallah ɗin a kowane irin hali ka sami wannan liman ɗin yake ciki. Abun nufi a nan shine in ka sami liman a cikin sujada, kana zuwa kawai sai kai sujada ka bi shi, kada ka jira sai ya ɗago daga sujadar shi. In ka same shi yana yin tahiya, ko da tahiyan ƙarshe ne, kada ka tsaya ka ce sai ya sallame sannan ka kafa sallar ka kai kaɗai. Kana zuwa kawai ka zauna ka bi shi ko da ƙarshen tahiya ne yake ciki, kai ma sai ka ɗora wannan ka bi shi daga inda yake, in ji malam kenan. Malam ce walau kana fi tashahhud al-akhir, kai ko da a cikin tahiya ta ƙarshe ne aka sami wannan limami. Domin mafi yawancin mutane suna ɗauka cewa domin in ka zo baka samu ruku'u ba, kawai tahiya ka zo ka samu, to ka ga wannan raka'an ka samu jam'i, amma wannan raka'an baka da ita, zaka ci ko sallan ka yanda raka'o'in full ɗin su zaka ci. To wani sai ya ce to shi tunda Allah ya sa ya zo ya samu liman yana cikin tahiya ta ƙarshe, to ba zai bi shi ba, zai jira sai ya sallame sannan sai ya kabbara shi, sai ya tayar da sallar shi misali daban. To mala ya ce to wannan kuskure ne daga cikin kurakuran da mutane suke yi, ba daidai ba ne. Ana so duk halin da ka zo ka samu liman lokacin da ka shigo masallaci, ka bi shi ka a wannan hali ɗin. Sai mala ce hujja kuwa shine fa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo hadisi ingantacce daga baban Huraira, Allah shi ƙara masa yarda, qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza ji'tum ila salati, ya ku masu bin jam'i, idan kuka zo gurin yin sallah, wa nahnu sujudun fasjudu, in kun same mu muna cikin sujada ne ko kun sami liman na cikin sujada, to kuma ku yi sujada kawai kai tsaye ku bi shi. Wala tu'adduha shay'an, amma hukuncin ku in dai kun same shi a cikin sujada, to ba za ku ƙirga ta a cikin raka'o'i ba. In ka zo ka sami liman a cikin sujada, ka bi shi a cikin sujada bayan ya yi ruku'u ya tafi sujada, to za ka bi shi, amma kuma ba za ka ƙirga cikin raka'o'in da ka samu ba. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Abu Dawud, Imamu Abu Dawud shi ya fidda wannan hadisin, wal Hakim da Hakim, wa Imamu Baihaqi da Imamu Baihaqi, su suka ruwaito wannan hadisin, su suka fidda wannan hadisin. Fa qawluhu, malaka cewa faɗin su ko kuma faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fasjudu, ai ku yi sujada, fihi dalilun ala mulahaqatul jama'ati fi sujud. Wato wannan yana ƙara nuna mana cewa in har dai ka bi liman ko da sujada ka samu a cikin sallah, kai ko da tahiyya ne ka samu, to lalle ka samu sallan jam'i. Ko da baka samu wannan raka'a din misali ta farko ba, in dai ka samu wannan to ka samu sallan jam'i, in ji malam. Sai yake cewa wa yazharu zalika jaliyan fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kuma hakan yana ƙara bayyana ne a faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, fa salli ma adarakta wa qad ma fataka. In ka zo ka samu liman ko kuma in za ka tafi sallan jam'i, ka tafo kana mai tafiya, kada ka tafo kana gudu. In ka zo abin da ka samu liman yake ciki, ka bi shi ka yi da shi, sannan kuma abin da ya wuce maka sai ka zo sai ka abin nan, sai ka waƙwadi ma fataka, sai ka rama abin da ya wuce ka. Wannan yake nuna maka menene, ko tahiya ka samu ko sujada ka riga ka samu jam'i, amma dai kuma ba za ka ƙirga wannan rakan a cikin raka'o'in da ka samu. Wannan maganan ko kuma wannan hadisin shi ma sahihi ne, taqaddama takharijuhu, an faɗe shi misali a can baya. Sai wa fi'il hadisi al'amru bil iltihaqi bil jama'ati. Sai hadisin da yake magana akan riskan jama'a fi ayi juz'in min al ajza'iha fi ruku'in aw sujudin aw fi raf'in min ar-ruku'i ala ayi hay'atin kana alaiha al-imam. Cewa wannan hadisin yana ƙara tabbatar mana cewa lallai daga inda mutum zai iya samun ladan jam'i shine duk halin da ka samu liman, daga kan Ruku'u ko sujada ko tahiya, in har dai ka samu ɗayan waɗannan abubuwan, to lallai ka sani ka riski jam'i. Sai dai kila darajojin wannan jam'i ɗin misali shine kila ba za ka iya samu ba da makamancin sauran ba gabaki ɗaya. Amma waɗannan rakawo'in da baka sama ba a wannan lokacin da kake wannan sallah ɗin misali, to sai ka zo sai ka biya su misali daga baya, wa'inda sai ka ɗora daga inda ka samu liman. Fa fi ruwayatin, a wata ruwaya ɗin ta daban, idza ji'tum wal Imamu raki'an farka'u, in kuka zo kuka samu liman yayi ruku'u, to ku yi ruku'u tare da shi. Wa in kana sajidan fasjudu, idan kun samu liman yana cikin sujada ne, to ku yi sujada tare da shi, ku bi shi. Wala tu'adduha bisujudi idza lam yakun ma'ahu ruku, amma ku sani kada ku ƙirga cewa lallai wannan raka'a ɗin da kuka samu na sujada yana daga cikin cikakken raka'an da kuka samu, ba za ku ƙirga kun samu cikakken raka'a a kan shi. Wannan hadisin akhrajahu al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi shi ya fidda wannan hadisin shi ne. Wannan shine na 10 daga cikin kurakuran da mutane suke yi. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai na 11 daga cikin kurakuran da mutane masallata suke yi shine ta'akhkhurul Imamu an al-qiyam idza kana ithnain, cewa ta'akhkhurul al-ma'mumi an al-imam idza kana ithnain, dan jan bayan da mamu yake yi, wai ya dan bar liman ya dan yi gaba kaɗan in su biyu ne suke sallah, ba zai haɗa kafa da shi ba. Waɗansu suna haka, in ka zo ka sami mutum yana sallah ko mutane biyu ne suke sallah, ko sai mutum ya tsaya misali abin nan liman sai ɗan ƙere shi kaɗan. To shi ma yana daga cikin kurakuran da malam zai bayyana mana ne hukuncin shi. Malam ya ce itaqada kasirun minal musallin, da yawa daga cikin masallata sun yi itikadin cewa wujubu ta'akhkhuru anil Imam shay'an yasiran inda ma yakunani sunaini fi salatil jama'a, cewa idan kuka zo kuna sallah ku biyu, wai sai mamu ya ɗan ja baya kaɗan ya bar liman misali ya ɗan yi gaba kaɗan, kamar yadda sallar mace da namiji yake. Kamar yanzu misali namiji in zai yi sallar nafila a gida, kamar yadda wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa rahimallahu ri'in, Allah ya yi ma mutumin da ya tashi da daddare ya yi alwala ta da iyalan shi suka yi koda nafila raka'a biyu, Allah zai musu rahama, Allah ko kuma Allah yana son hakan. To a wannan sallah ɗin ko kuma sallan tsakanin ango da amarya misali wanda ake yi, to in kuka tashi yin sallan kamar da malamai suka yi bayani, ba za ku jera ba ne yadda namiji yake jerawa misali namiji ɗan uwan shi ba. A'a, ita za ta ɗan tsaya a baya ne, kai sai kana gabanta misali, za ku yi wannan sallah haka za ku yi sallan jam'i ɗin. To wasu sun ɗauka misali ko da masallaci ne namiji da namiji, in aka zo za a yi sallah mutane biyu, to za a samu wannan tazara ɗin. To shine malam yake son mana bayani a yanzu. Malam ya ce da yawa mafi yawancin mutane sun ƙudurta cewa ana ɗan barin liman ya yi gaba kaɗan in mutane biyu ne suke yin sallah. Inda ma ya kuna ni in su biyu ne fi salatin jama'a cikin sallan jam'i. Wa yakunu musawatu aw al-taqaddumu alayhi, wai ya kasance menene abun nan abun ko kuma su kasance menene daidai ko kuma a ya kasance liman yana gaba da shi. Kamar wasu malamai sun nuna menene mutum zai iya yin zaɓi kenan, ko ka tsaya daidai da liman ko kuma a liman ya ɗan wuce ka kenan. Malaka yake cewa wa hadha min af'alil lati la dalila alaiha, lalle masu wannan tunanin ko kuma wanda suke don abin su sani yana daga cikin ayyukan da ba su da wani dalili misali a kai. Wasawabu sabit, mala yake cewa abin da yake mafi inganci akan wannan maganan shine daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ay yaquma al-ma'mum haza'il Imam, cewa lallai in mutane biyu suna sallah To mamun shi ma ya zo ya tsaya a gefen liman ɗin nashi. Qaddamal ma'amumi indal muntasif qadamul Imam. Shi mamun da ya zo zai bi wannan limamin, zai zo da shi misali abin nan zai zo daidai inda yake misali haɗa kafa kamar yanda ake haɗa sahu. Dalili kuwa shine fa an Ibni Abbas, an karɓo hadisi daga ɗan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah shi kara musu da, qala yake cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min akhiril layl. Akwai ranar da na zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen dare yana sallan nafila. Fa sallaitu khalfahu, sai na yi sallah a bayan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa akhadha bi yadi, shi Abdullahi ya zo ya sami manzon Allah ya sallan nafila, yana son ya bi shi sallah, to sai ya kabbara sallah a bayan shi kamar yadda ake yi tsakanin liman da mamu haka. To sai manzon Allah sai ya kamo hannun shi, fajarrani faja'alani haza'ahu, sai ya ce sai manzon Allah sai ya miƙa hannun shi sai ya jawo ni, sai zo sai ya saka ni menene abin nan a gefen shi. In ji Abdullahi dan Abbas. Sai falamma aqbala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala salatihi khamsatu ta'akhkhara ba'd ta'akhartu ta'akhkhira ba'd shay'an, cewa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanto shi sai ya dan ja gefe ko kuma ya dan abun nan ya dan ja gefe, manzon Allah sai ya gaba da shi kaɗan. Fa salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yayi sallah. Falamman sarafa qala li, lokacin da muka gama sai manzon Allah sai ya ce mun ma sha'ani aj'aluka khaza'i fatakhanas, me matsalanka, na sa ka ka zo ka tsaya daidai gefe na amma kuma kana ɗan ja baya baya, ya sa kake haka? Bayan sun gama sallah kenan, lokacin da manzo Allah ɗan jashi suna cikin sallah ne, babu dama inda manzo Allah zai yi magana. To shine da suka gama sallah sai manzo Allah yake tambayan shi yake me yasa na ɗauko ka ina saka ka gefe gefe amma kuma kana jan baya baya, me yasa kake jan baya baya? Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam al-Bukhari wa Imam Ahmad su suka fidda wannan hadisi. Wani Abdullahi bin Utuba, an karɓo wani hadisi daga Abdullahi bin Utuba bin Mas'udin, dan Mas'udin qala yake cewa dakhaltu ala Umar bin Khattab, lalle na shiga daga gurin Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yarda, bil hajirati fa wajadtuhu yusabbihu yusalli, cikin ɗakin shi ko gurin da yake yin sallah sai na same shi yana yin sallah kuma yana yin tasbihi. Fa qumtu wara'ahu, sai na tashi ko kuma sai na tsaya a bayan shi. Fa qarrabani, sai shi Sayyidina Umar din sai ya kamo ni sai ya kusanto da ni, hatta ja'alani khaza'ahu an yaminihi, sai da Sayyidina Umar ya sa ni na zo na daidaita da shi ta hannun daman shi. Wannan hadisin shi ma ko kuma magana za a same ta cikin Fathul Bari, za a samu wannan magana din. Wa qad bawwaba al-Bukhari dhalik, Imam al-Bukhari a cikin littafin Imam al-Bukhari ya yi babi na musamman akan wannan matsala ɗin. Babun yake cewa babu yaqumu an yaminil Imam bi qada'ihi sawa'an idza kana ithnain wa huwa madhhabul Hanabila. Cewa Imam al-Bukhari ya yi babi na musamman a cikin Sahih Bukhari cewa lallai mai bin liman su biyu zai tsaya saitin shi ya kasance In sun kasance su biyu. Wannan kuma mazhaba ita ce mazhaban abun nan, mazhaban Hanabila. Su sun tafi a haka. Misali dole ne idan misali mutane biyu za su sallah, dole ne ɗayan ko kuma wanda yake bin ya zo ya tsaya saitin shi liman ɗin. To mun ji wannan kenan daga cikin kurakuran da mutane suke, shine na 11. Sannan kuskure na gaba wanda mutane suke yi a cikin sallan jam'i, salatul munfarid khalfa saffi. Wannan matsalan kusan gamammiya ce a masallatai, especially ranar Juma'a, especially ranar Juma'a. Salatul munfarid khalfa saffi, sallan mutum ɗaya ko kuma waɗanda suke ware safun su ke sallah a baya alhalin sahun gaba bai cika ba. Mala yake cewa wasalatu munfarid khalfa saffi muntashiratun fil masajid. Lalle mutane su sani yin sallan wani ko wa'insu a bayan sahu wannan matsala ce wacce ta yaɗu a cikin masallatai. Matsala ce wacce kusan dukkan masallatan Juma'a za ka iya samun hakan yana faruwa. Yake cewa bal inna hunaka ba'dun nas yusalluna jami'a salawatihim munfaridina an safi. Kai ma akwai wasu zaka sama gungun gungun mutane ne waɗanda suke yin sallah sallolin su gabaki ɗaya a bayan sahu. Ma'a wujudihim fil masjidil jami, duk da yake suna cikin masallacin Juma'a, don ga ranar Juma'a kenan wannan matsalan aka fi samu. Wa nahan Nabi sallallahu alaihi wasallam an zalika. Mala yake cewa to lalle masu wannan ɗabi'an su sani lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi hani akan haka, yin sallah a bayan sahu. Fa an Wabisa, an karɓo hadisi daga Wabisa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'a rajulan yusalli khalfa safi, ya ga wani mutumi yana yin sallah a bayan sahu wahadahu shi kadai, fa amarahu an yu'ida salah. Sai manzon Allah bayan an sallame, sai manzon Allah ya ce mai ka je ka sake sallama. Dalilin yin wannan sallan da yayi misali a bayan sahu, manzon Allah ya ce mai ya je ya sake sallan shi. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, akhrajahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa Ahmad wa ghairihi. Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ahmad suka fitar wannan hadisi na cewa manzon Allah ya ga wani mutum ya yi sallah shi kaɗai a bayan sahu, bayan an sallame manzon Allah ya ce mai bai da sallah, ya sake sallan shi. Wa an Aliyu bin Shayban, an karɓo wani hadisin daga Aliyu dan Shayban, qala yake cewa kharajana hatta qadimna ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wata ranar da muka fita sai da muka zo gurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Fa baya'anahu, sai muka yi mai mubaya'a, wa sallaina khalfahu, sai muka yi sallah a bayansa. Fara'a rajulan yusalli khalfa saffi, sai manzo Allah ya ga wani mutumi shi yana yin sallan a bayan sahu wahadahu shi kadai. Fa waqa alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam hatta sarafa, sai manzo Allah ya kura mai ido, ya dinga kallon shi, yana da mai kallon rashin jin daɗi har sai da mutumin da ya bar guri. Faƙala, sai manzo Allah yake cewa istaqbala salataka fala salata lillazi khalfa saffi, cewa lalle ka fuskanci sallanka, ka sani babu sallah ga mutumin da yake yin sallah a bayan sahu. Babu sallah ga mutumin da yake yin sallah a bayan sahu. Wannan hadisin shi ma sahihi ne, akhrajahu Ibn Majah wa Ahmad wa Ibn Khuzaima wa ghairihim.
Suka fito da wannan hadisi. To kun ga mafi yawanci wannan abun ya fi faruwa ranar Juma'a, mafi yawanci mutanen da ba sa zuwa sallah da wuri sai gab da za a tayar da sallah. Wai su ma za ka ga sun zo da wuri, akwai guri misali a gaba sahu bai kai gurin ba, amma sai ka ga sun kafa wani sahu misali can cikin rumfa ko kuma wani gurin ko tushen wata bishiya misali sun kafa sahun su, kuma har a gama sallah za ka ga sahun masallaci ba zai kai gurin. To mala yake cewa fa hazani hadisani, saboda wannan hadisan guda biyu da aka ruwaito sarihani wanda suke bayyane fil man'i min as-salati khalfa as-saff, wanda suka yi hani akan yin sallah bayan sahu. Wa amma min man ajaza as-salati khalfa as-saff mustadillan bi hadithin Abi Bakarata. Amma akwai waɗanda suka ce a'a, in ta kama misali mutum zai iya yin sallah bayan sahu, kuma sun yi hujja da hadisin Abi Bakarata annahu raka'a qabla as-saff, cewa shi Abi Bakarata yayi ruku'u kafin ya shiga cikin sahu, summa dakhala fihi, sai ya shigo daga cikin sahun. Fa zakara zalika lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai manzon Allah ya ce mai zadaka Allah hirsan wala ta'ud. Lokacin da manzon Allah ya gano yayi hakan, cewa kamar yanzu ga wannan sahun, sai ya zo ya shigo masallaci sai ya sami an yi ruku'u. To gudun kada a ɗago daga ruku'u, kada ya rasa wannan raka'a ɗin, kuma raka'an ta ƙarshe ce. Mun fahimta, sai ya ruku'u a wancan sahu. Bayan ya yi ruku'u da aka ɗago sai ya tako sai ya shiga ɗan sahu. To da aka sallame sai manzon Allah sai tambaya waye ya yi ruku'u kafin ya shigo cikin sahu. Sai shi ce shi ne ya yi. Sai manzon Allah tambaye shi me ya dalilin yin sa, me yasa kai haka? Sai ya ce wallahi yana kwaɗayin ya samu wancan raka'a ɗin ne kada ta kuɓuce mai. Sai manzon Allah ya ce mai zadakallahu hirsan wala ta'ud. Allah ya ƙara maka son samun ladar raka'o'i, amma kada ka sake yin haka. Manzo Allah ya mai warning, ya hana shi, ya ce mai wannan abin da ka yi, Allah ya ƙara maka kwaɗayin son yin sallah a cikin jam'i, amma kada ka sake yin abin da ka yi. Ka yi ruku'u daga sahu na biyu misali, sannan ka tattako ka shigo sahu na gaba. Manzo Allah sai ya mai hani akan haka. Wannan hadisin sahihi ne, akhrajahu Imam al-Bukhari. Imam al-Bukhari shi ya rawaito wannan hadisi, ya fitar wannan hadisin da Abu Dawud wa Nisa'i wa Ahmad su suka rawaito wannan hadisi din. Fa yuraddu alaihi bi qawlayn. To wanda yake hujja da wannan hadisin inji malam, wannan hadisin na Abu Bakarata, to ana yin mai raddi da maganganu guda biyu. Al'ula aw al-awwal, raddin farkon da ake mai annahu lam yukmil salata khalfa as-saff. Za a ce mai ai shi wannan Abu Bakaratan da yayi ruku'u a sahun baya sannan ya shigo sahun gaba, ai bai karasa sallan a can ba. Mun fahimci abin nan, mun fahimci magana, bai karasa sallan a can ba. Yayi ruku'u ne da aka ɗago sai ya tattako sai ya shiga sahun gaba, ya shiga cikin jam'i, cikin layi, cikin sahu, ana ya karasa sallar shi. Abu na farko kenan. Asani, abin da ake ma wanda ya hujja da wannan hadisin raddi kuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahahu an fi'li zalika marratan ukhra. Bayan ya aikata haka, ai manzon Allah ya hana shi, ya mai tsawa, ya ce mai kada ya sake aikata haka. An hana shi bayan ya yi wancan, an ce mai kada ya sake karawa. Faqala wala ta'ud, manzo Allah ya ce mai kada ka sake. Wa hazzarahu annahu kana jahilan da zalik. Sai manzon Allah, wannan abin da hadisi yake nuna mana cewa manzon Allah ya fahimci bai san hakan Haramun ne, ba daidai ba ne, shi yasa ya aikata haka. Da ya sani da ba zai yi ba. To shine yanzu manzon Allah yake koyar da shi sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gane ya yi kuskure, ya yi abu rashin sani ne. To shine sai ake ce mai abun nan, ko da ya yi shi rashin sani din, shi ma bai ƙara sallah a gurin, da ya ƙarasa sallan a can bayan an sallame, to shi ma da an ce mai ya sake sallah. Kun fahimci wannan abun nan? Muhallin shahid dai, duk mutumin da zai kafa hujja da wannan hadisi ya ce ko kayan sallah menene sahun gaba bai cika ba kana da sallah, to abin da malaka sai nuna mana kamar mutum bai da hujja, bai da hujja, mutum ya kiyaye wannan kawai shine abin da. Sai wa qala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa ba'da zikru hadis ala Ali bin Shayban, bayan ya ambata shi ma wannan hadisi na Ali bin Shayban din, rawahu Atharamu, wanda Atharamu ya rawaito shi, wa qala yake cewa qultu li Abi Abdullah, na ce ma baban Abdullah, hadisu Mulazim bin Amru, ya'ani hadha alhadith fi hadha aidan hasan, cewa wannan hadisin ya lubunci shi Amru ne kawai. Abin da ake nufi wannan wai hadisin shi ma ingantaccen hadisi ne na wannan wanda abin da ya faɗi. Qala yake cewa na'am, eh hadisi ingantacce ne. Wa li'annahu halafa al-mawqufi falam tasih salatuhu kama law waqafa amama al-imam, cewa wancan hadisin ingantaccen hadisi ne, amma in dai mutum ya zo ya kabbara sallah a bayan sahu har ya gama, har aka sallama sallah yana nan gurin kuma sahun gaba bai ci gaba, to bai da sallah, daidai yake da mutumin da ya zo ya kabbara sallah a gaban liman, in ji Ibn Qudama. Daidai yake da mutumin da ya zo ya kabbara sallah a gaban liman kuma akwai guri a baya, shi ma bai da sallah. Fa'idatun, mala yake ce mana fa'ida ta, kun ga wannan yanzu misali, duk da yake bari mu karanta fa'ida sai mu ƙara sharhin kila za mu misali a gaba. Fa'idatu, mala yake cewa fa'ida, ya zahabu ba'dul musallina, wa'insu daga cikin masu sallah suna tafiya inda ma ya'ati ila saffi wa qad iktamala ila jabazin shadda ahadul musallina min as-saffi wa yastadilluna bima yarfa'uhu ilayhi sallallahu alaihi wasallam bilafzi idza intaha ahadukum ila as-saffi wa qad tamma falyajzi ilayhi rajulan yuqimuhu janbihi wa huwa da'ifun fihi Bashir bin Ibrahim wa kana mimman yada'u al-hadith. Mala yake cewa wata fa'ida nan, yadhhabu ba'd musallina, wa'ansu daga cikin masu sallah suna tafiya inda ma ya'ati ila saf, wani yana tafiya kamar yadda wancan sahabin yayi, ba ya kabbara sallah a can misali, da ya kabbara misali sannan kuma sai yayi tattaku misali sai zai shiga sahun gaba ba. Wasu suna yin haka. Yanzu wani za ka ga misali daga shigowar shi wancan masallaci yana gani ai ruku'u, to daga can sai ya ruku'u sama da sahu biyu ko uku, an fahimta? To sai ya ga misali ko bayan an taso da ruku'u ko kuma bayan ya yi ruku'u aka gama sai ya ga misali ya taso yana tafiya ya zo ya shiga cikin sahu ko kuma ya yi abin nan. Wani suna yin haka. To mala yake cewa wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, akwai tsanantawa akan haka. Duk da yake suna yin hujja da hadisin da aka ruwaito har daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa idan mutum ɗayan ya zo ya samu sahun gaba ya cika kuma bai da ɗan uwa a baya, to wai ya janyo ɗaya daga cikin wanda suke gaban, ka janyo ɗaya sai ka samu wani sai ku biyu a baya. To kaga kun bar gibi shi ma a gaba kenan. Wancan rashin cika wancan safin da kuka abun nan da makamancin su haka nan, shi ma kun bar gibi a gurin. Kun sa ma wancan sahun gibi da makamancin su haka nan gaba ki. To shine mala yake faɗa mana cewa wannan hadisin da mutane wai suke hujja da shi akan hakan, Hadisin da ifi ne, kamar bai inganta ba. Daga ciki akwai wanda yana ƙirƙiran hadisai waɗanda ba abun nan ba ingantattu ba ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin akwai rauni, in ji malam. Domin daga ciki akwai wa huwa da'ifun, daga ciki akwai Bashir bin Ibrahim, wa kana mimmai yada'u hadith, yana daga cikin mutanen da suke kirkiran hadisi, suke faɗi, suke jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala yake cewa qala Albani, Albani yake cewa idza sabata da'af hadith, in wannan hadisin da aka kawo ake kafa hujja da shi, in har dai raunin shi ya tabbata, fala yasihhu hina idin, to yin hakan baya inganta. Alqawlu bi mashru'iyyati jazab ar-rajuli min as-saff liyasiffa ma'ahu, wani cewa mutum ya janyo wani daga cikin wanda ke sahun gaba domin su haɗa sahu misali a baya. Wannan hadisin shine yake magana. Li'annahu tashari'un biduna nassin sahih, domin yin hakan ƙirƙiran wani shari'a ce wanda babu wani nafsi wanda yake ingantacce misali a ciki. Wa hadha la yajuz, in ji Albani, hakan baya halatta. Bal wajib an yandamu ila safi idza amkana wa illa salla wahdahu. Imam Albani yake cewa dole ne in ka zo ka shiga cikin sahu na gaba, in kuma babu wuri ka tabbatar ya cika, to ka tsaya a baya kai kai sallan ka misali, ka bi su kai kaɗai, ba sai ka janyo wani daga cikin wanda yake gaba ba, in ji Imam Albani. Mutum ya tsaya ya sallah shi kaɗai. Wa salatuhu sahihatun, wannan sallan shi ingantaccen sallah ce, li'annahu, domin shi la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, domin Allah madaukakin sarki yake cewa cikin Alqur'ani, Allah baya tsora ma wata rai sai abinda za ta iya aikatawa. Suratul Baqara aya ta 286. Wa hadithul al'amru bil i'adati al-mahmul ala madha qasara fil wajib, kuma umurnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umurni akan rama abinda aka wuce misali akan abinda aka yanke shi misali akan wajib, wa huwa indimamu ila saffi, shine shigowa cikin sahu, wa saddul furuj, da kuma tattoshe da kankani a cikin sahu, shine abin da yake wajib, shine abin da yake wanda yake wajibi ga masallata. Dole ne ku cika sahun gaba, ku tattoshe ɗan tsakankanin da yake tsakankanin ku misali. Sai malaka cewa amma idza lam yajid furjatan falaysa bi muqassir, amma idan mutum bai babu wani ɗan tsakani a tsakankanin misali sahun da yake gaba, to mutum ba za a ce menene ya takaita ko kuma ya toye abin da yake wajibi ba. Wannan maganan za a same ta a cikin silsilatul ahadith da'ifa, a cikin jerin hadisai waɗanda suke masu rauni a cikin littafin Imam Albani. Wa hadha hiya ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, shi ma wannan magana kan shi Ibn Taymiyyah ya tafi, qala yake cewa wa tasihhu salatul fazzi li uzurin, cewa lallai sallan mutumin da yake baya sahu tana iya inganta, amma fa inda uzuri, babu wani space, babu wani guri misali a gaba inda zai shiga. Wa qalahu Hanafiya, haka Abu Hanifa Ko kuma masu bin masaban Hanafiya haka suka tafi. Wa idza lam yajid illa mawqifan khalfa saffi, cewa in har dai mutum ya shigo ba makawa, sahun gaba ya riga ya cika, in ka shiga ciki za ku ƙara matsewa ne ku takura juna, to dole ka ne ka tsaya a sahun baya. Fal afdalu an yaqifa wahdahu, to yafi ya tsaya shi kadai din misali ya sallan shi. Wala yajibu man yusafihi, baya wajaba a ce sai ya nemi dole wanda zai zo menene wanda zai zo sahu da shi. Wannan maganan shi ma za ka same ta cikin ikhtiyaratul fiqhiyya, cikin littafin ikhtiyaratul fiqhiyya. Qala Ibn Qudama, Ibn Qudama yake cewa wa kariha zalikal Hazm, wato Imamu Hazm ya karhanta hakan. Al-Malik wal Auza'i da Imamu Auza'i, wa istaqabahu Ahmad wa Ishaq. Wato abin da ake nuna misali abin nan, Ibn Hazm da Imamu Malik da Imamu Auza'i su sun karhanta hakan ne, yin sallah misali a bayan sahu a hakan sun karhanta hakan ne, ba su ce menene haramun ba ne kai tsaye. Amma Imamu Ahmad da Imamu Ishaq su sun ce wannan abu misali dole ne, misali haramun ne mutum ya bar wannan. Wannan magana za a same ta a cikin Al-Mughni na Ibn Qudama, za a samu wannan maganar a ciki. Lokacin kiran sallah yayi, ina tunanin za mu tsaya nan. Insha Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba na uku in Allah ya yarda. Allah shi ƙara taimakon mu. Mun ji daga cikin kurakuran da especially yanzu wannan gaban da aka yi karatu yau, wannan ba ma kamar wannan na as-salatu min farji khalfa saff nan, abu ne wanda gaba ta take da muhimmanci sosai. Ranar Juma'a da yawa haka za ku ga mutane ba sa ƙoƙarin haɗa sahu, sai ka ga mutum kawai abun nan don bin inuwa ko wani abu misali ko son bin son zuciya, za ka ga mutum ba zai haɗa sahu ba, sai ka ga mutum ya koma gefe da akwai sahu a gaba, akwai guri a gaba, sai kawai ya je ya shimfiɗa darduman shi a gefe ya je ya yi sallah a can da makamantan sa nan. To mun ji duk mutumin da yake wannan abun bai da sallah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya sa mu dace. Ni akwai mai tambaya guda ɗaya ko biyu ko ƙarin bayani sai abu nan insha Allah. Wa alaikum salam.
Duk da ta samu mutum iyayen da suke yi, sai ya ga wani cewa kamar ana inda dai
Na'am. Na'am.
ni ba na yi ne da na wani kuma zai zo sai ya zo a cikin sai mutane sun kasance ba a samun ta suka yi dalilin na shi da mutane sallah ya yi.
Shi ne malamin mana bayani a nan ƙarshe yanzu. Ya ce in ka zo cikin masallaci ka sama sahun gaban ya cika daidai, babu wani space inda ka za ka iya shiga ka tsaya daidai misali ba tare da takura ma sauran mutane ba. Ka ce kawai ka tsaya ka kai sallanka a baya ko da babu wani da zai zo taimake ka. Shi ne abin da yake. In kuma ka shigo misali ka takura wannan mutane, shi ma abin wata abin ne ba daidai ba ne, kuskure ne. In dai ka zo ka tabbatar da sahun gaban ya cika daidai, ba sun buɗe kafafuwa da yawa ba ne kamar da suke yi ba. An fahimta? Ka samu kowa ya tsaya daidai faɗin jikin shi, to kada ka ce za ka kusa sai ka shiga. Kawai ka kabbara kai ma a sahunka, in Allah ya kawo maka wani kun ku biyu ka ni'ima. In Allah ba bai kawo wani ba, Allah ya karɓi sallanka, tunda babu yanda za ka yi ka shiga misali abin in ka shiga za ka takura mu na gaba. Wannan shi ne. Akwai wani tambaya ko ƙarin bayani? Na'am. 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 Abin da karatu yake son ya nuna mana, ka gane? Duk yanda kake ga za a sallame sallah Misali mun wuce hadisan a can baya. Shi yasa manzo Allah ya ce idan za ku tafi gurin sallah ku tafi ta masu tafiya a cikin natsuwa, kada ku tafi ta a cikin sauri da makamancin saka ko gudu. Abin da kuka sama kariska, in ka zo ka samu liman yana cikin ruku'u ne, amma ba ka shigo da gudu ba ne ko kuma wani abu. Ko da liman zai ɗago daga ruku'un shi kafin ka shiga wannan sahun, to ka yi haƙuri, kada ka yi sujada a can bayan misali, ka bare kawai ya ɗago ɗin, kai ka zo kawai ka samu, sai ka yi misin raka'a kawai, ya fi maka alkhairi, ya fi maka lada gurin Allah da ka ce za ka shiga don ka samu wancan raka'a. Ka gane abin da ka samu na mana kawai. In za ka tafi sallah ka tafi a yanayi mai kyau wanda misali abin nan ba wai kana tafa misali ko da gudu ko da wani abu da makamanci. Shi yasa shi wannan ɗin ai abin da yake ne, shi yana son kada ya musu wannan raka, yana tunanin raka'an ƙarshe ce, kuma baya son ya musu ɗinta. Shi ne yasa ya yi ruku daga wancan kafin na baya sannan sai tattaka ya shiga na gaba. To da aka sallame manzon Allah sai sun ce akwai wanda ya yi haka. Sai manzon Allah ce waye ya yi ruku daga safin baya kuma tattaka ya shigo? Sai ya ce shi ne. Sai manzon Allah ce masa me yasa kai haka? Sai ya ce ya yi haka ne domin ya samu raka'a wannan abin nan, domin kwaɗayin kada wannan raka'an ta kuce mai, kada jami'i ya kuce mai kenan. Sai manzo Allah ce mai Allah ya ƙara maka son samun jam'i amma kada ka sake. To wannan tsawon da manzo Allah ya mai shine malamai suka kafa hujja cewa haramun ne a yi haka. Haramun ne. In ka shigo ko da tahiya ne kawai ka sama, duk abin da ka sama, kai ko da ƙarshen tahiya ne ka samu, kai ko da baka samu ma tahiyan ba, to ya fi maka ka shigo sallan a matsayi ka yi ta misali kai kaɗai misali bayan an sallame ɗin, ya fi maka da ka zo ka yi irin wannan shiga. Abin da karatun ka sun nuna mana ke, ko kuma hadisan abin da suke sun nuna mana. Allah ya sa mu dace. Na'am. Wannan duka ba hujja ba ne Mala Aliyu, shi yasa juma'a a sati sau nawa ake yin ta? So ɗaya, haka nan idi da makamancin sa kan. Wannan duk ba hujja ba ne wanda za a kafa hujja da shi a ce mutum ya zo ya kafa darduman shi ko tabarman shi a can baya ba zai jona sahu ba. Wannan juma'a ɗin tunda ita kaɗai ne ake da ita. Kama a kanka programming in dai ba ta kama dole ba ne. Abun ai akwai abun kunya a ce akai kowace juma'a sai an same ka misali sai ka zo sai liman ya tada an tada iqama sannan za ka zo misali ka zo ka ta sallar juma'a. Abun kunya ne a matsayinka na musulmi. Wannan duka ba hujja ba ne. Ya fi maka alkhairi ko da an tada iqama an yi abin da mai ka rasa juma'a kai sallan azhar ya fi maka alkhairi da ka je ka shimfiɗa tabarma can baya ba za ka je maka. Duk maka sallan azhar ya fi. Allah ya sa mu dace. Wannan abun fa mafi yawancin mutane suna ɗaukan shi abu ne mai sauƙi, wallahi ba ƙaramin abu ba. Especially ranar juma'a ɗin. Za ka ga mutane da yawa wani don bin inuwa, wani kamar yadda ka faɗi ɗin misali yana ga misali ya zo latti menene abun da an tayar da iƙama ko kuma an yi raka'a ɗaya kawai kafin ya shigo farfajiyar inda ake sallah kawai sai shimfiɗa tabarma can kan hanya kawai ko darduma shi kawai ya ce zai bi jami'i. Duk wanda ya wannan bai da sallah. Gashi nan abun nan yanzu abun da muka karanta kenan, duk wanda ya wannan shine Ibnu Qudama da ya zo ya sharhi misali a gaba yake cewa babu bambanci da mutumin da ya yi sallah a can bayan sahun da wanda ya yi sallah a gaban liman kuma akwai guri a baya, dukansu ba su da sallah, ba su da sallah. Wanda ya yi sallah da gangar a gaban liman kuma akwai guri a baya, da mutumin da ya yi sallah a baya kuma akwai guri a gaba, dukansu ba su da sallah. Wannan shine karatun abin da yake son ya nuna mana. Sai babu ai guri a bayan inda ya kamata su yi sallah. Babu abun nan, menene babu inda ya kamata su sallah. Ya kamata menene abun nan inda an gina masallaci ne menene abun nan akwai gurin da suna da masallacin su a baya inda ya kamata abun nan a ka'ida shine abun da ya kamata.
To amma tunda babu inda su matan za a bar su su yi sallah, in suka aka ce za su haɗu, za su haɗu da maza wanda suke sallah a waje. Ka gane? To yin sallan su nan in ba matsala ba ne, tunda kuma nan din a duka yana cika. Ka gane? Yana cika. To amma da a ce menene nan din baya cika ko kuma akwai space ɗin da ya kamata su yi sallah a bayan, to can ya kamata su je su yi sallah ba nan ba. Allahu a'la wa alam, Allah shine masani. Ina fatan Allah ya sa mu dace. Amma ban sani ba ga Malam Alha ko akwai wani ƙarin bayani da zai insha Allah. To Allah ya sa mu dace. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تج... اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.